يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bamu ikon haɗuwa a wannan lokaci domin ci gaba da karatunmu da muka fara. A yau zama na biyar kenan a cikin karatutukanmu na usulul fiqh, wanda muka gabatar da abubuwa ba laifi daga cikinsa. Karatun da ya gabata mun yi magana akan al'ahkamu shar'iyya ne, wato hukunce-hukunce na shari'a. Mun yi tarifin wannan kalma, sannan mun shiga bayani akan karkasuwanta zuwa al'ahkamul wada'iyya da al'ahkam at-taklifiyya, inda muka yi bayani a taƙaice akan ma'anoninsu. Sannan muka shiga cikin aqsam ɗin shi kanshi al'ahkamut taklifiyya ɗin, a inda muka yi magana sosai sosai akan wasu abubuwa, wasu masail, wato misali akan alwajib, wanda ɗaya ne daga cikin al'ahkamut taklifiyya guda biyar. Duk da dai mun yi magana, mun yi tambihi akan cewa shi al'ahkamut taklifiyya a wajen wasu ne yake guda biyar, wato wajen mu kenan jumhurin malamai, afwan, ina nufin wato jumhurin malamai na mazahib, wato Malikiya da Shafi'iyya da sauransu. Amma a wajen malaman Hanafiya su al'ahkamu taklifiyya guda bakwai ne a wajensu, inda suka ce alfard daban yake da alwajib. Sabanin mu a wajen Malikiya da sauran malamai suna ganin cewa alfard da alwajib ɗaya ne. Kamar yadda kuma a ƙarshe shi kanshi alharam, su a wajen malaman Hanafiya alharam daban, akwai kuma almakruhu tahriman. Wato alharam ɗin idan ya zama ya zo da qat'iyyu thubut ne wa dilala ko qat'iyyu thubut haka, to yakan zama haram ne a wajen su. Idan kuma ya zo da zanniyul thubut ne, sai ya zama almakruhu tahriman. A yaƙin da a wajen jumhurin malamai kuwa suna ganin alharam da almakruhu tahriman duk ma'ana ɗaya ne, inda har ya zo da haramcin abu kawai shikenan za a yi aiki da shi akan haramci din. A taƙaice wannan karatun da ya gabata kenan, kuma mun yi bayani dalla-dalla akan alwajib, mun yi bayanin tarifinsa da maganganun malamai akan tarifin nasa. Abin da ya rage za mu dan tattaba a cikin masail ɗinsa a yau shine abu na farko, akwai karkasuwa na alwajib ɗin na haifiyat daban-daban. Misali, da farko dai akwai malamai na cewa akwai alwajibul mutlaq, akwai alwajibul muqayyad. Abin da ake nufi da alwajibul mutlaq kuma shine wato akwai wajibi wanda Allah subhanahu wataala ya wajabta maka ka yi shi, amma bai ce maka ka yi ranan kaza ko ranan kaza ba. Saboda haka kana da dama tsawon rayuwanka ka yi wannan abin nan din, amma ka yi wannan wajibin da ya wajabta maka. Amma akwai wani wajibi kuma wanda aka keɓance maka lokaci, wanda dole ne ka yi shi a wannan lokacin. Waɗanda aka keɓance musu lokaci mun san su, misali irin sallah, irin azumi, irin zakka da sauransu. Wayannan duka an keɓance musu lokaci. Amma abin da ba a keɓance masa lokaci ba, wato al-muqayyad, shi al-mutlaq, shine kamar misalin kafara na rantsuwa. Idan mutum ya yi rantsuwa sai kuma ya yi wannan, ya ce ya rantse da Allah ba zai yi kaza ba, sai kuma ya zo ya yi wannan abin, mun sani akwai kafara a kan shi. Amma yaushe ne ya waje bai yi wannan kafaran? To wannan babu lokacin da aka ce masa yayi, sai randa ya samu dama kawai zai iya yin sa. Sai dai shi din ya kamata ya kula, ya san cewa ya kamata ya gaggauta yin shi, domin in bai gaggauta yin shi ba zai iya mantawa. In bai manta ba ma wani abu na iya faɗowa ya hana shi, kai har Allah na iya ɗaukar ransa ma ya zama bai yi wannan ba. Kuma idan haka ya faru yana da laifi a cikin wannan abubuwan. So a nan mun gane cewa dai wato alwajib ya kaskashi biyu ne: akwai almutlaq wanda lokacinsa baya da iyaka, akwai kuma almuqayyad wanda lokacinsa yake da iyaka. Sannan idan muka je almuqayyad din, shi kanshi wanda yake da lokaci ɗin nan, shi kuma yana da wasu karkasuwa guda uku. Akwai wanda lokacinsa zai ishe ka ka yi wannan ibadan har ka iya maimaita wannan ibadan. Misali lokutan sallah, in ka lura lokacin sallan azahar zaka iya yin sallan azahar, ka iya sake wata sallan azahar ɗin, ka sake wata sallan azahar ɗin, ka sake wata. Haka la'asar, haka magriba. Magriba duk da kuncinta, amma ka sani cewa zaka iya sallan magriba sannan ka iya sake sallan wata magriba ɗin duka a cikin wannan lokacin. Sannan akwai wasu ibada su kuma wanda idan aka ce maka ga lokacin da za a yi shi, to ba ka da wani lokacin da za ka iya yin wannan ibadan ka kuma sake maimaita irin wannan ibadan a wannan lokacin da aka keɓance maka. Misali azumi. Idan ka kalli azumi, akan an wajabta maka kai azumin watan Ramadana dukanta. Shin a cikin watan Ramadana za ka iya kai azumi 29 ko azumi 30 sannan ka sake yin wata azumi 30 din? Kaga ba zai yiwu ba.
Ko kuma a ce an wajabta maka azumi a ranar yau, shin za ka iya kai azumi ranar yau, sannan kuma da ka gama guda ɗaya sai ka sake yin wata a rana ɗaya kai azumi biyu? A haka wannan mun gane cewa ba zai yiwu ba. To wannan shine wani taksim din na al-muqayyad din can, wanda duk ibadan da kaga lokacin ta yana iya isan ka ka yi ta ka sake maimaita irin ta ko fiye da haka, to ana ce mata alwajibul muwassa, wato wanda wajibi ne wanda lokacinsa muwassa ne, zaka iya yin a wannan lokacin, zaka iya ka jinkirta wannan lokacin. Sannan shi kuma wanda ba a iya maimaita irinsa ana ce masa alwajibul mudayyaq. Menene ma'anan wannan bambance-bambancen? Ma'anan su shine, misali idan lokacin sallah, idan sallah ne, tunda ka san kana da daman da zaka iya, kana da kusan, misali in muka ce azhar, muka kalli azhar, mu ba da misali mu ce kana da daman da zaka iya yin ta a cikin awa 1 ko awa 1 da rabi ko awa 2. Idan dai har ibadan ka muwassa ne irin wannan, to a nan kaga kana da dama ka yi ta a farkon lokaci, kana da dama ka yi ta a tsakiyar lokaci, kana da dama ka yi ta a ƙarshen lokaci. Wannan shine ake nufi da alwajibul muwassa. Ba za kana da daman da zaka iya jinkirtawa. Sabanin Ramadana, irin mai alwaqtul mudayyak, shi baka iya jinkirta shi, da lokacinsa ya shiga dolen dole ka fara. Da alfijir zai keto baka riga ka daura niyya ba, shikenan ka riga ka shiga laifi, ka fara ta kama ka, sai ka biya wannan azumin na ranar, sannan kuma ka fara. Alhasab dai bayanai da malaman fiqh suka yi a cikin littattafansu. Sannan akwai wata ibadar wacce ita ba mudayyaka bace ba kuma muwassa'a bace, ita ce ake cewa al'ibadatu ko alwajibu dhushabahain, wanda yake kama da ɗayan biyun nan, yayi kama da muwassa ta wani hanya, ya kuma yi kama da almudayyaq ta wata hanya. Misalin sa shine aikin hajji. In ka lura da aikin hajji, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat, wato shi aikin hajji, ibadan aikin hajji, to ibada ce ta watanni wanda Allah ya keɓance su. Waɗannan watannin kaga sun kai wajen wata 3 zuwa sama. To wannan watanni ɗin kaga kana da daman da zaka iya yin aikin hajji so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu. Zaka iya yin aikin hajji so da yawa, saboda aikin hajji baya buƙatan kwanakin nan duka da aka baka. Kaga a nan ta wannan fuskan zaka ce alwaqtul muwassa ne, wato waqtuhu muwassa, lokacin sa yana da faɗi. Amma ta wani fuskan kuma zaka ce ba muwassa ba ne, mudayyak ne, saboda Allah subhanahu wataala bai halasta mana mu aikin hajji so biyu a shekara ɗaya ba, saboda Arafa ɗin so ɗaya take zuwa. To haka dai da wayan. To ta nan sai kaga ta wannan fuskan yayi kama da muwassa, ta wannan fuskan kuma yayi kama da mudayyak. Malaman Hanafiya a bayan sun yi bayani akan irin wannan matsalan, sai suka kawo wasu abubuwa ma wanda suke da muhimmanci mu kalle su. Suna cewa duk ibada wacce lokacinta ba ƙayyadajje ba ne, kana da wato kana da damar da zaka iya a farkon lokaci ko a tsakiyar lokaci ko a ƙarshen lokaci, to dolan ka ne kai niyya a cikin wannan ibadan. Misali lokacin sallan azhar sai yayi, sai ka zo ka tashi kawai ka miƙe kai sallah raka'a huɗu. To wannan ibadan ba za a kira ta da suna azhar ba sai ka kudurta cewan azhar ɗin kai. Sabanin mudayyak, misali watan Ramadana, idan da watan Ramadana za ta yi sai ka fara yin azumi ranar farko na Ramadana, sai ka yi azumi, amma kai ba da niyya. A nan suka ce to ba sai ka ɗaura niyyar cewa ka yi niyyar azumin Ramadana ba ne, saboda dama waqtu ha mudayyak ne, ba ibadan da zaka iya sai wannan ibada na Ramadana. Wanda har yasa su ma suka ce ai wato idan ma da mutum a cikin Ramadana zai yi niyyar wata azumin daban, dole azumin ba za a amshe ta a matsayin nafila ba, za ta koma ta zama Ramadana ne. A taƙaice wannan shine ake nufi da alwaqtul muwassa da alwaqtul mudayyaq da alwaqtu dhu shabahain. Abinda nake son in jawo hankalinmu a daidai nan shine, wato duk ibada wacce take alwaqtu waqtuha muwassa, wato lokacin ta mai faɗi ne, to mu kula da kyau. Za mu iya idan ka makara baka yi ba, baka da laifi, amma kai bakin ƙoƙarin ka lalle kada lokacin ta ya wuce baka yi ta ba. Misali idan azahar ne, ka san cewa sallan azahar minti 15 yake isan ka kai lokacin ka yi sallan azahar, to idan lokacinta ya zama saura minti 15 ta fita, to a daidai wannan lokacin Ta zama waqtuha mudayyaq, dole dole ne ka tashi kai a wannan lokacin. Idan da baka tashi kai a wannan lokacin ba, Allah zai kama ka da laifi. Da Allah zai ɗauki ranka a wannan lokacin, za a kama ka da laifi. Haka amma da a ce ka tun daga shigar lokacin ta ne da yan sa'a da yan awa 1 ko minti 5, 10 haka Allah ya ɗauki ranka, baka da laifi, domin lokacin ka kana cikin lokacin ka ne, zaka iya jinkirtawa har fiye da haka. Wannan a taƙaice kenan. Sannan akwai wani taqsim din, wani karkasuwa din na alwajib. Alwajib ya kasu ta wata hanyar kuma zuwa ga almuayyan da almukhayyar. Wato akwai wajibin da Allah subhanahu wataala ya ce maka kayi kaza, akwai wajibin da kuma Allah ya ce maka kayi kaza ko kaza ko kaza. Ɗayan su shine ya wajaba kanka, amma dole dole ne kayi ɗaya da gaske, amma bai ce dole wannan ba ko wannan ko wannan. Misalin mu'ayyan dai mun sani su ne ibadun da muka fi sanin su, kaman sallah, kaman azumi, wa'annan an sani dolan ka kai wannan abubuwan. Amma akwai wanda kuma Allah ya baka zaɓi ne, ko kai wancan, ko kai wancan, ko kai wancan. Misali wanda ya rantsuwa, kamar yadda muka ba da misalin baya, ya rantsuwa sai ya karya wannan rantsuwan, abin da ya wajaba akan shi yanzu shine zai yi kafara. Amma menene kafaran da zai yi? To wannan yana da zaɓi a cikinsa. Allah subhanahu wataala yana cewa: la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima 'aqadtumul ayman, fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Idan kai rantsuwa kuma ka saba wa rantsuwan nan naka, to abin da ya wajaba a gare ka, fa kafaratuhu it'amu 10 masakin, ka ciyar da miskinai guda 10. Wannan shine abin da ya wajaba a gare ka. Ko kuma kiswatuhum, ka yi musu tufafi, ka saya musu kaya, ka tufatar da su. Ko kuma it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko kuma ka yanta baiwa. Kaga wa'annan abubuwan guda uku, ɗaya daga cikin su ya wajaba a gare ka, amma wanne a ciki, wannan zaɓin ka ne. Wannan shine ake cewa alwajibul mukhayyar. Amma a daidai nan akwai bambanci tsakanin alwajibul mukhayyar da alwajibul murattab, in saha hadha ta'bir. Wato akwai abin da an bar shi akan takhyir ne, akwai abin da kuma an bar shi akan jeri ne. In kana da daman yin kaza, to shine abin da yafi wajaba a gare ka. In baka da daman shi kuma, sai ka je ka yi wasu abubuwan, misalin kafaran zihari kenan. A taƙaice, gudun lokaci, za mu ci gaba da wasu abubuwan. Wato akwai wasu karkasuwa na abubuwa wanda ba za mu iya samun daman bayanin su ba. Misali akwai alwajibul kifa'i wal wajibul aini, akwai wasu anwa na karkasuwa din daban-daban. Amma akwai wata nukta muhimma kafin mu fita daga cikin babin wajibi. Akwai babi da suke ce masa ma la yatimmul wajibu illa bihi. Wato akwai abin da ka sani sallah wajibi ne a kanka, to akwai abin da kuma ba ka iya yin sallah sai ka yi shi. Me ya hukuncinsa? Allah subhanahu wataala wani lokaci yakan yi magana akan hukuncinsa, wani lokaci kuma baya magana akan hukuncinsa. In ya faɗe shi yasa shine sharadi kawai, shikenan ya barka. To yanzu misali ma la yatimmul wajibu illa bihi, me hukuncinsa? Abin da wajibi baka iya yin wajibi sai da shi, wajibi ne ko ba wajibi ba? Malamai suka ce to akwai sun kaskashi biyu ne. Akwai abin da baka iya yin wajibi sai da shi, amma kuma kana da ikon da za ka yi wannan abin, to a nan wannan abin ya zama wajibi. Misali sai aka ce wajibi ne kai sallah a daidai lokacin sallar la'asar. To a nan dole ne kai sallah, dole ne ka duba gani me sharuɗan yin sallah. Sai ka ga akwai misali yin alola, wato zama cikin tsarki, sannan kuma yin alola. A nan kaga wa'innan sharuɗa ne, saboda haka dole sai ka samar da su kafin ka yi wannan sallah ɗin. Shine ma'anar ma la yatimmul wajibu illa bihi. Kuma kaga kana da ikon ka yi wayannan abubuwan. Amma akwai ma la yatimmul wajibu illa bihi, amma baka da ikon yin wayannan abubuwan. Wato wajibin nan da zaka yi ba za ka iya yin shi ba, dole sai ka sami wani abu, amma wannan abin baka da ikon samar da shi. Misali lokacin sallan, yanzu muna lokacin sallan azahar ne, lokacin la'asar ta wajaba a kanmu, amma ba za mu iya yin ta a yanzu ba, dole sai lokaci ya zo sannan za mu yi sallan azahar, sannan za mu yi sallan wannan la'asar din. Yanzu kana da ikon ka jawo wannan lokacin na sallar la'asar ya zo maka? Baka da iko. Saboda haka ma la yatimul wajibu illa bihi a daidai wannan babin ba wajibi ba ne, domin ya fi ƙarfinka. Kamar mace ne tana cikin al'ada na wata, kaga sallah zai iya wajaba a gare ta idan da wannan jinin zai ɗauke mata. To amma tana da dama da za ta iya ɗaukewa kanta? Ba ta da dama. Saboda haka Wannan ma la yatimmu wajibu illa bihi akan ta ba wajibi ba ne. Wannan a taƙaice abin da za mu magana kenan akan a cikin alwajib. Yanzu za mu shiga cikin almandub, wanda shine sashi na biyu daga cikin sashin alwajib, al-ahkamut taklifiyya. Almandub menene shi? Almandub yana nufin, ana cewa ma yuthabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Wato shine abin da idan ka yi shi ana baka lada, idan baka yi shi ba kuma ba a baka zunubi. Idan ka yi shi za a baka lada, idan baka yi shi ba za a baka zunubi. Wannan na tana a bayyane yake. Misalinsa kaman kwanan nan muka wuce nisfu Sha'ban, wato azumin da ake yi na tsakiya na ranar 15 ga watan Sha'ban, wanda shine yake raba watan Sha'ban. Kaga wannan azumi ne mai girma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan falalansa da girmansa da muhimmancinsa. Amma kuma duk wanda yayi mun sani yana da lada mai girma sosai sosai. Amma wanda bai yi ba kuma fa, yana da laifi ko ba shi da laifi? Ba shi da laifi. Wannan shine misalin abin da ake nufi da mando. Duk da akwai wasu tarifat ɗin wanda sun fi wannan muhimmanci, domin in ka bi ka'ida na malaman mantiq, to wannan tarifin ba zai zama daidai ba, saboda shi wannan tarifi ne da natija, ba tarifi ne da abubuwan da muka sani na malaman mantiq da suke cewa su ne ka'idoji na tarifi. Wajibi, mandubi kenan baya wajaba akan, bai wajaba akan mutum ba, amma idan mutum yayi yana samun lada, idan kuma bai yi ba yana samun zunubi, idan kuma bai yi ba baya samun zunubi. Akwai wata matsala ɗaya da muke buƙatar mu santa a cikin wannan. Idan mutum ya fara mandubi sai ya yanke, misali kawai ya tashi zai yi nafila sai ya fasa, ya tashi har ya yi kabbara sai ya yanke, ya ce ya fasa yin sallan nan, ai ba wajibi ba ne. Ya wajaba ya karasa ko ya wajaba ya yi ƙaza'in wannan sallan da ya fara a matsayin nafila ko bai wajaba ba? A nan malamai sun yi magana akan cewa akwai wasu ibadu na musamman wanda aka zaɓe su, aka ce su wa'annan idan aka fara su dole a ƙarasa su. Shine mai nazami yake cewa: qif wastami' masailan qad hakamu bi annaha bil ibtida'i talzamu, salatuna wa sawmuna wa hajjuna wa umratun lana kadha i'tikafuna, tawafuna ma'a itimam al muqtadi fayalzamu al qada bi qat'in amidi. Yace ka tsaya, qif wastami' masailan, ka tsaya ka ji wasu mas'aloli, qad hakamu, wanda malamai sun yi hukunci akan cewa annaha bil ibtida'i talzamu, da ka fara ta ya wajaba ka karasa ta. Yace menene su wa'annan ibadan? Yace akwai salatuna. Salatuna, sallanmu. Idan ka fara sallah wajibi ne dole sai ka karasa shi. In baka karasa shi ba ka yanke shi, to dole ne sai ka biya bashin wannan sallah. Wa saumuna, haka azumi. Duk wanda ya fara nafilan azumi sai kawai da tsakar rana ya ce shi ba zai iya wannan azumin ba yau, ya yanke ta, to ya wajaba bayan lokaci ya samu ya zo ya biya wannan azumin. Wa hajjuna, haka aikin hajji. Idan mutum ya zo bayan ya riga ya yi na farilla sai ya zo yana yin na nafila, kawai yana cikin tsakiyar aikin hajji sai ya ji kawai ya fasa, ya ce shi ya fasa yin wannan aikin hajjin, to dole shi ne ya dawo ya sake biyan wannan aikin hajjin. Salatuna wa sawmuna wa hajjuna wa umratun lana kaza i'tikafuna. Haka umra ita ma ta wajaba akan mutum, idan ya fara ta dole ne ya karasa ta, idan ya yanke ta kuma dole ya zo ya biya bashin ta. Haka i'tikafi, dole ita ma idan mutum ya fara haka. Haka tawafuna ma'a itimamil muqtadi fa yalzamu al-qada bi qat'in amidi. Wa'annan su ne masail din da dole idan mutum ya fara su, duk da suke ba wajibi ba ne a kansa, amma tun da ya fara su to dole shine sai ya karasa su. In kuma ya yanke bai karasa din ba, dole ya zo ya biya bashin su. Wannan kenan. Sannan akwai wasu kalmomi wanda suke kama da mandub wanda ya kamata su ma mu san su. Misali akwai almandub, akwai kalmomi da ake amfani da su, akwai nafila, akwai sunna, akwai mustahabbi, akwai raghiba, raghaib, akwai sauransu, wanda malaminmu daga cikin malamanmu na Malikiya mai littafin Maraqi Saud yana cewa: fadilatun wan nadbu wallazi istuhib, fadilatun wan nadbu wallazi istuhib taradafat thumma at-tatawwu an tuhib, raghibatun ma fihi raghaba an-nabi bi dhikri ma fihi min al-ajri jubi, aw dama fi'luhu bi wasfi an-nafli wal fard min tilka al-quyud akhli, والأمر بل أعلم بالثواب فيه نبي الرشد والصواب، وسنة ما أحمد قد واظب عليه والظهور فيه وجب.
Wan naflu laysa bi shuru'i yajibu illa alladhi nazamahu muqarribu. Wato yake cewa wato akwai wasu kalmomi wanda dukansu suna daidai da mandub ne, kamar misali al-mustahab, kaman al-fadila, kaman al-mustahab, kaman al-fadila, kaman an-nudb, haka dai da sauran kalmomi da ya kawo su a cikin wayannan baitoci. Saboda gudun lokaci za mu tsaya a daidai wannan waje. Zuwa karatu na gaba insha Allah za mu ci gaba da bayani akan ma'anan al-mandub da ai ko sauran masailin da suka rage na cikin al'ahkamut taklifiyya. Abin da ya rage mana a cikin al'ahkamut taklifiyya abubuwa guda uku ne. Yanzu mun yi magana akan wajib, ko in ce mun karasa magana akan wajib, sannan ko mun yi magana akan mandub. Abin da ya rage yanzu shine za mu yi magana akan alharam, sannan mu yi magana akan almakruh, sannan mu yi magana akan almubah. Wa'innan ukun su ne suka rage. Idan muka gama su kuma za mu ci gaba da karatunmu daga inda Allah ya bamu iko. Allah ya bamu ikon fahimta, ya bamu ikon ganewa, ya kuma ƙara mana hazaƙa, ya ƙara mana ba mu daman aiki da abin da muke saurara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.